Tana yi maka wani makamancin wannan abun, ko kuma a ce tana maka wannan abun, to ya kamata a ce ka ɗau mataki na gyara da kuma na kulawa da wayarka, domin za ta iya yiwuwa ka samu babban matsala idan ba ka ɗauki mataki ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. Wannan bidiyon zan yi muku bayani ne a bisa ga wata matsala da ke faruwa wanda ya fi shafar wayar Android da kwamfuta. Ya kamata a ce ka sani wayarka tana abu ne kawai idan ka bata umarni. Ko da a ce ba ka nan ta yi wani amfanin, dole sai ka bata umarni ko kuma ka yi amfani da wani application ɗin ko kuma ka yi amfani da wata manhaja domin nuna mata cewa idan lokaci kaza ya yi ta yi kaza. Dole sai ka tsara ta akan wannan. Waya ba ta tsara kanta, ba ta control ɗin kanta, dole kai kake control ɗinta. Duk lokacin da ya kasance cewa kana gani ana ba ta wani umarnin ba tare da kai ba ne ba ka ba ta, to ana ɗaukar ta ko kuma an yi hacking ɗin wayar ko kuma ana yi maka amfani da wayar ta bayan fage ba ka dai sani. Akwai wasu hanyoyi da za ka iya magance haka. Wata hanya ta farko ita ce nan za ka iya amfani da wannan application ɗin mai suna Phone Master. Wannan application ɗin mai suna Phone Master yana taimakawa wayoyi wajen cire musu virus da dai sauransu. Za ka ga wata wayar ta Android tana zuwa da wannan application ɗin, wata wayar kuma sai ka je ka yi downloading ɗin application ɗin. Wannan dai application ɗin shine dai wanda dai na fi sani yana yin amfani, kuma ni ma da shi nake yin amfani. Ka gani dukkanin wani za ka iya duba dukkanin wani file, kuma sannan za ka iya boosting na wayar, kuma sannan za ka iya cire antivirus, za ka iya saving na power ɗinka, kuma sannan za ka iya saka application ɗinka a cikin security duk da wannan application ɗin na Phone Master. Wannan Phone Master ɗin yana da matuƙar amfani, ya kamata a ce ka mallake shi a wayarka. Yauwa, duk lokacin da gani aka ce wayarka tana ƙoƙarin ba kanta umarni, to ya kamata ka zo ka idan ka shiga wannan application ka yi amfani da wajen nan na antivirus haka. Duk lokacin da ka yi amfani da wajen nan na antivirus, zai zagaya, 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 to zai fidda maka dukkan wani virus da ya kasance cewa ko a jikin application yake ko dai ya hau kan software ko kuma ya zo a virus yana cikin wayarka, to wannan antivirus ɗin zai maka searching ɗinsa kuma sannan ya goge maka shi ko kuma ace ya dakatar maka da shi daga aiki. Ko da a ce wayarka slow take maka, to za ka iya amfani da shi domin zai fidda maka dukkan wani abu da ke maka aiki a background wanda baka san yana aiki ba, baka saka shi aiki ba, amma yana maka aiki baka sani ba. Ko kuma ka yi aiki ka gama aiki da shi baka rufe shi ba, shi kuma yana ci gaba da aiki, ko kuma a ce ka ajiye shi kamar yana jiran ka yana ci gaba da aiki. To ka gani yanzu ya riga ya yi nan. Yanzu idan na ga dama zan iya taɓa wannan clear now ɗin, amma idan na taɓa wannan clear now ɗin zai kasance cewa hatta wannan recording ɗin da nake yi na screen record ɗin nan zai kasance cewa shi ma da kansa sai ya tsaya, saboda zai tsayar da dukkanin wani abu ne da ke aiki a wayar, wanda aka sani da wanda ba a sani ba, komai zai tsayar da shi. Yau ɗan uwa, ya kamata ka kula da wannan matsalar. Wannan shine ƙarshen bidiyon nan. Idan baka danna mana alamar subscribe ba wannan channel ɗin tamu ta Ibrahim Tech, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa domin kasancewa da sauran shirye-shiryen da za mu ɗora. Ka manta danna da alamar like ɗin bidiyon ya burge ka. Kuma za ka iya download ɗin application ɗin mu a Play Store mai suna Ibrahim Tech. Mun gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.